Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 79. Kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haska mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ce ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ya zuwa yanzu ita kaɗai ce gwamnati a Najeriya wadda ta zo da taken gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yanzu in ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, lalle mutanen jihar Katsina baki ɗayanmu mun gani, mun gane, mun fahimta, mun ankara, mun hankalta, kuma mun shiga cikin nadama. Wannan fitowa insha Allahu fitowa ce da za ta ba ku labarai masu sahihanci ta yadda ake satar kuɗin gwamnati a karya doka ta babban bankin Najeriya CBN, a karya doka ta Nigerian Financial Intelligence Unit NFIU, a karya dokar NDIC, a karya dokar shugaban ƙasa ta TSA, a ɗebi kuɗin mutane ba dalili ta wani irin salo wanda kowawa ya san ana ganinsa kuma an gansa kuma a ci gaba da ganinsa. Irin satar da aka riƙa yi wadda Masa'udu ke ɗiba kuɗin mutane ake aiko shi ya ɗauki kuɗi miliyan goma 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 a ƙaramar hukuma. Mun kama ku yadda aka anshi biliyoyin kuɗi. Akwai rana ɗaya da aka anshi miliyan 750, akwai rana ɗaya aka anshi miliyan 600, wata rana miliyan 250. Aka anshi kuɗi biliyoyi cash, duk da kasancewa dokoki daban-daban sun hana ba irin wannan kuɗi a ƙaramar hukuma, amma ma'aikatar ƙananan hukumi. Ashe ba na abin yake ba. Ina ƙara zurfafa bincike da nazari, sai na ga ashe daga uwar jiha suka tsotsi wannan nonon na sata. Sai gaya a ofis ɗin accountant general a wani bankin First Bank mai ajiyar lamba kamar haka: 201 8233 0181, 2018233081, First Bank. Wallahi sai gashi a cikin wasu tsirarun kwanaki mutane daban-daban za ku ji sunayensu a raneku daban-daban, za ku ji ranekun an anshi kuɗi, kuɗi tsaba biliyan 2 da miliyan 472 da dubu 300 a cikin watan ɗaya, watan biyu, watan uku, watan shidda, watan 10, watan 12 na shekara ta 2019, da kuma watan ɗaya, watan biyu, watan uku, watan huɗu, watan biyar, watan shidda, watan bakwai na shekara ta 2020. Amma dai abin da ke so an karar da ku, kun sa an yi zaɓe wata biyu, watan biyu na shekara ta 2019. To daga watan ɗaya, watan kafin zaɓe, da watan biyu, watan zaɓe, da watan 3, watan bayan zaɓe, an saci kuɗi, an cire kuɗi cash sun kai biliyan 2 da walaki gora cikin miya. Watan 1 kafin zaɓe, watan 2 watan zaɓe, watan 3 bayan zaɓe, kuɗi aka riƙa ansa a rana ɗaya sai a je banki sau 35. Mutane daban-daban daban-daban ake ba cek. An san doka ake saba mawa. Shi yasa aka ɗauki mutane sun kai kala takwas. Rana ɗaya kowane sai a ba shi cek na 9,500,000, miliyan 9, 9,500,000, sai a ba da cek 40 a rana ɗaya. Sai a te bankin nan kowa ya je lokaci daban-daban ya anso kuɗi cash. Kafin wannan, ga wata sabuwa wai in ji 'yan caca. A halin da ake ciki yanzu, mai girma gwamna ya anshi takarda daga wajen gwajo-gwajo, kwamishinan ƙananan hukumomi, yana buƙata a sakan mai kuɗi 194,170,000. Me zai yi da su? Kansilolin gwamnatin PDP su 302 wa'anda suka dawo APC, da vice chairman na PDP guda 12 wa'anda suka dawo APC, da wasu ciyamomi guda biyar na PDP wa'anda suka dawo APC, ga yanan za a saka musu. Kowane kansila, kansilolin 302 ne, kowane kansila an ba da umarnin a bashi 556,000. Adadin kuɗin kansiloli 167,912,000. Sannan akwai ciyamomi guda 12, don wani ciyaman ya wani ciyaman, ciyamomi 12, mataimakin ciyamomi, vice chairman 12, kowane za a bashi 1,754,000. Adadin kuɗinsu 21,000,048. Sannan akwai ciyamomi guda biyar, kila su Mustapha Inuwa bai san su, don su ma dai sun dawo APC, su ma mataimakin ciyamomi ne, su kuma za a ba su 1,042,000, su kuma adadinsu 5,210,000. In ka tara gaba ɗaya 194,170,000. Yau zuwa juma'an nan ya kamata an ba da kuɗin nan. Abin da ya hana a ba da kuɗin nan jiya shine jami'an ma'aikatar ƙananan hukumomi ƙarƙashin gwajo-gwajo sun aiko ma Malik Anas, accountant general, cewa a biya kuɗin nan cash, amma a cire musu 5-5% a kai musu. Da sun tashi da kusan miliyan 9 za a kai musu. Wasu ciyamomi da kansuloli suka ce ba su yadda ba. Sai wani daga cikinsu ya ruga ya je ya gaya mai girma gwamna. Sai mai girma gwamna ya aiko ya ce ma accountant general Anas Malik, kowane kansila da za a ba kuɗi da kowane vice chairman da za a ba kuɗi ya ba da account number a zuba masa. Kuna ganin yadda Mahadi ke mana bin diddigi, har ma a gaban Anas Malik sai wani ya ce mashi, wallahi rangaɗe, a cikin kansilolin da camomin nan akwai wakilan Mahadi. Tun da Anas ya fita da ƙofar jiya bai ƙara komawa ba. Amma dai kuɗi an riga an ba da birni, kuma za a ba da kuɗin nan. Menene sanadiyyar ba da kuɗin nan? Dalili shine camomi da kansiloli wa'anda suka ci zaɓe lokacin shema, wa'anda aka zo aka rogaza ba gaira ba sabar ba dalili ba doka, suka kai ƙara kotu. Ƙaran nan ta kai babbar kotun Najeriya, Supreme Court. Saboda ka so ake suna karɓar kuɗin nan sai a ba su motoci a ce su je Supreme Court su ce su ba sa cikin wannan ƙarar, a cire sunayensu. Kun ga an mai da shari'a baya, sai an sake komi tun daga farko. Wannan shine hikimar, wannan shine daƙiƙancin. Kuma dalili na biyu, Don kada a yi zaɓen ƙananan hukumomi. Mu dama mun san ba za a yi zaɓe ba. In ku mutum ya isa, wallahi ya zaɓen ƙananan hukumomi, mun yi ƙalubale. Ni idan gwamna ya fito da timetable na zaɓen ƙananan hukumomi, wallahi zan bi 'yan uwa da abokan arziki mu tara ma INEC ɗinsa kuɗi na tallafi, saboda jiha ta kare, jiha ta talauce, jiha ba ta da kuɗin zaɓe. Mu za mu tara kuɗi mu ba da, mu sa ido mu ga in za a iya zaɓen. Dalili na uku, ai duk abin da ake gudu so ake a rufe ma 'yan siyasa baki. Yau fa a jihar Katsina, in banda ɗan majalisa da jami'an da ake yi da su a gidan gwamnati, da tsirarin ma'aikatan gwamnati da ake yi da su a gidan gwamnati, da wanda muka ce muku wa'anda suka riƙe ma Katsina jijiyoyin wuya, suka talauta Katsinawa, suka talauta jiha, suka kawo mummunan talauci a Katsina, gaba ɗaya ba su kai 3,000 ba. In ban da wa'annan mutane 3,000, duk Katsina sai dai 'yan kasuwa, babu wani ɗan siyasa ko mai alaƙa da siyasa, in dai ba cikin wannan mutane ke ba, wanda ke da jarin miliyan 1. An talauta kowa. So daga so ake da wannan kuɗin a rufe bakin 'yan siyasa na local government, kansiloli da chairmomi da vice chairman wanda suka koma APC. A farka, a faɗaka, a hankalta, a ɗauki hannu. Dama kuɗinku ne, dama dukiyarku ce, ba wata alfarma aka yi muku ba. Ku amshi kuɗin nan, ku biya basussukan da ake bin ku, ku sake manyan riguna saboda duk rigunan ku sun ƙoƙi, ku gyara motocinku, ku sai batira, ku sai tayoyi, ku sai abinci, ku biya kuɗin makaranta, ku biya kuɗin asibiti. Kar ku ce mu kowa kun gode. Siyasa ta gaji yau ka fita, gobe ka koma. Yadda kuka fita haka kuka shiga, yadda kuka shiga haka kuke damar da za ku iya fita. Ga salon satar kuɗin nan da ake yi. A watan ɗaya, wata ɗaya kafin zaɓen shekara ta 2019, akwai Suraji Muhammad Ɗanrimi, 3 ga wata na January 2019, sai da ya je banki sau 16 yana an san miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9. A rana ɗaya sai da ya anshi miliyan 157,500. Suraj Muhammad Ɗanrimi. Ranar 11 ga watan Fabrairu, watan da ake zaɓe kenan, Suraj Muhammad Ɗanrimi a ranar 11 ga wata na Fabrairu da 25 ga wata na Fabrairu da 28 ga wata na Fabrairu, sai da ya je banki sau 22 yana an san miliyan 9 da dubu ɗari tara, miliyan 9 dubu ɗari tara, miliyan 9, miliyan 9, sai da ya anshi miliyan 213,300. Sannan ranar 13 ga watan biyu 2019 sai aka canza suna, sai aka ba wani Aminu Iliyasu, Aminu Iliyasu, Aminu Iliyasu, Aminu Iliyasu, sai da ya je banki sau 18 yana an san miliyan 9 da dubu ɗari tara, miliyan 9, miliyan 9, dubu ɗari tara, miliyan 9, dubu ɗari tara. Ranar nan sai da ya anshi miliyan 175,500. Sannan ranar 21 ga watan Fabrairu 2019 sai aka canza suna, sai ya koma Inusa Muhammad, Inusa Muhammad, Inusa Muhammad, Inusa Muhammad, Inusa Muhammad. Sai da ya je banki sau bakwai ya anso miliyan 63 cash. Ranar 13 ga watan Fabrairu sai aka canza suna, sai aka koma Umaru Garba, Umaru Garba, Umaru Garba, Umaru Garba, Umaru Garba. Sai da ya je banki sau bakwai a wannan ranar, sai da ya anshi miliyan 69,300.
Ranar 13 ga watan Fabrairu, wannan ranar kuma sai aka canza wani suna, sai aka yi mai da Sada Muhammad Kankiya, Sada Muhammad Kankiya, Sada Muhammad Kankiya. Shi ma yadda ya yi wannan ranar, radda yadda Umar Garba ya je so bakwai, shi ma ya je so bakwai, shi ma ya an so miliyan 69,300. Sannan a wannan ranar kuma, don rashin kunya, aka ƙara ba wani cek bakwai, sunan shi Lawal Abubakar, shi ma an je an so miliyan 9,900,000, miliyan 9,900,000, sai da ya an so miliyan 69,300,000. Wannan ranar kuma sai aka canza wani suna, sai aka koma Aliyu Usaini, Aliyu Usaini, Aliyu Usaini, shi ma sai da ya je banki sau takwas ya an so miliyan 9,900,000, miliyan 9, sai da ya anshi miliyan 78,300,000. A wannan ranar kawai ta February sai da suka an so miliyan 738. An saba ma dokoki saboda son zuciya. An saba ma dokoki saboda ana so a yi sata, a yi sama da faɗi, a yi cuta, a yi abubuwan da ba su dace ba. Shi yasa ake amfani da mutane daban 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 daban. Muhammad Ɗan Rimi, Aminu Iliyasu, Yunusa Muhammad, Umar Garba, Sada Muhammad Kankiya, Lawal Abubakar, Aliyu Usaini, su ne karnukan farautar karya dokokin Najeriya da an so kuɗaɗe masu manya-manya da alamar tambayoyi da gani kuɗaɗe ne na cuta, na yaudara, na ƙarya. Kuɗi ne na mutanen jihar Katsina baki ɗaya. Ma ga yadda za a yi wa'anda suka riga suka mutu, mu ga yadda za ka roƙe su wannan cutar da kai don wasu sun mutu. Ma ga wace ibada kuka yi, duk masu hannu a wannan satar, ma ga wace ibada kuka yi ran lahira da za ku biya wannan hakkin har ku yi yunƙurin shiga aljanna. Ba ta ƙare ba fa, wata ɗaya bayan zaɓe a watan March, 5 ga watan March, rana ɗaya, ranar 5 ga watan March, sai da Muhammad Ɗan Rimi ya je banki sau 22, ya je da cek miliyan 9,900,000, miliyan 9,900,000, kuma ga cek namba ɗin nan kowane, kuma ina da photocopy ɗin checks ɗin nan gaba ɗaya. Duk cek da ke nan wurin akwai photocopy ɗinsa. Miliyan 9,900,000, sai da Muhammad Ɗan Rimi ya je sau 22, ya anso miliyan 215,100,000. A wannan ranar kuma 5 ga wata, ba su da ƙwaƙwalwa. Sai kuma aka canza wani Aliyu Usaini, shi kuma ya yi ta tafiya sai da ya je banki sau 27 da cek 27, ga lambar cek ɗin nan wanda ya je da su. Shi kuma sai da ya anso miliyan 267,300,000. Wannan ranar fa, which means 15 ga wata, 5 ga wata, sannan ga wata 5 ga wata ɗin kuma sai aka ɗauko Umar Garba. Umar Garba sai da ya shi ma sau 27, ya anso miliyan 266,400,000. Sannan 5 ga wata da 11 ga wata sai da Aliyu Usaini ya je banki sau 27, shi ma ya anso miliyan 9,900,000, miliyan 9,900,000, sai da ya anso miliyan 267,300,000. 6 ga watan uku 2019 sai kuma aka canza Sada Muhammad, Sada Muhammad, Sada Muhammad, sai da ya je banki sau 17, sai da ya anso miliyan 168,300,000. A cikin ranaku guda biyu sai da an kaso miliyan 917,100,000. Miliyan 917,100,000 tsakanin 5 ga watan uku 2019 zuwa 11 ga watan uku. Mutane daban-daban, Muhammadu Ɗanrimi, Aliyu Usaini, Umaru Garba, Sada Muhammad, sai da suka ansa wannan kuɗin cash. Wata ɗaya kafin zaɓe, watan zaɓe, watan ɗaya bayan zaɓe, da walaki gora cikin miya. Sannan watan 10, 25 ga watan Oktoba, watan 10, Muhammadu Yunus Muhammad ya je banki sau biyar, ya anso miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9 cash, ya anso miliyan 45. Watan 12 sai kuma Muhammad Ɗan Rimi ya je banki sau shida, ya anso miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9, miliyan, sai da ya anso miliyan 54. Sai wannan shekarar da ake ciki, shekarar 2020, watan farko Januwari, Yunusa Muhammad ya je banki sau biyar, ya anso miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9, sai da ya anso miliyan 45. Wata na biyu na February, 6 ga wata, sai da Inusa Muhammad ya je banki sau biyar, ya anso miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9, sai da ya anso miliyan 45. 14 ga watan biyu kuma 2020, sai aka tura Aminu Iliyasu ya je banki sau huɗu, miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9, sai da anso miliyan 36. Sannan watan uku 2020 March, sai aka tura Muhammad Ɗan Rimi ya je banki sau bakwai, ya anso miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9, sai da ya anso miliyan 63 cash. Sannan watan huɗu, 1 ga watan huɗu, 2 ga watan huɗu, Inusa Muhammad ya je bankin First Bank sau biyar, ya anso miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9, sai da ya anso miliyan 45. 9 ga watan huɗu, Suraja Muhammad ya je bankin First Bank 2020, ya anso miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9, sai da anso miliyan 36. Watan biyar, Suraja Muhammad Ɗanrimi ya je banki 6 ga watan biyar, 11 ga watan biyar, ya anso kuɗi miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9, sai da anso miliyan 36. 26, 28 ga watan bakwai 2020, Ɗan Rimi Muhammad, Muhammad Ɗan Rimi ya je bankin First Bank, ya anso miliyan 54 cash, miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9. Sannan watan August, watan takwas 2020, Muhammad Sani Ɗan Rimi, Siraj Muhammad Ɗan Rimi ya je banki 3 ga wata, ya anso miliyan 9. 4 ga watan takwas, miliyan 9. Sannan Yunusa Muhammad ya je 5 ga watan takwas sau uku, ya anso miliyan 9, miliyan 9, miliyan 9, kuɗi suka tashi miliyan 27. In aka tara kuɗin adadin da aka karɓa, sun anshi cash cikin kwanaki gaba ɗaya, in ka tara kwanakin gaba ɗaya, kwanaki 46, sun anso biliyan 2 da miliyan 472 da dubu 300 a ƙarƙashin karya dokoki guda huɗu na gwamnatin tarayya. Menene dalili? San zuciya, haɗama ne da cin amana, babu wani dalilin da ya wuce wannan. Sannan masu kallon albishirinku, wannan account ɗin fa guda ɗaya ne kawai, First Bank account 201 8233 081. Banda shi akwai bankuna guda 11 wa'anda aka irin wannan ansar kuɗin. Akwai tsakanin wasu bankuna guda biyu, ana saura kwana 2 a yi zaɓen shugaban ƙasa, ba a san za a ɗaga ba. Kwana biyun nan sai da aka ciro biliyan 4 cash. Akwai check number, akwai rana, akwai sunayen irin wa'annan mutanen, su ma zan haska muku kuma in shimfiɗa muku ku karanta. Sai aka ɗaga zaɓe. A cikin account nan guda biyu ba inda aka nuna an mai da kuɗin nan. Kuma da aka zo aka ɗaga zaɓe, aka sa wani sanan kwanan wata, aka sake zuwa cikin account ɗin nan guda biyu, aka ciro biliyan 1 da miliyan 800. In kuka tara account guda biyu, an cire biliyan 5 da dubu 800 a cash, aka ciro su cikin kwanaki 2. Wa'annan account ɗin guda tara, insha Allah sai na fitar muku da sunan ɗaya bayan ɗaya, da sunan account da sunan banki. Duk zaluntar da ake ma jihar Katsina, abin mamaki shine saka tambaya, wai ina Nigerian Financial Intelligence Unit, NFIU? Wai ina NDIC? Wai ina Central Bank?
Wai ina EFCC? Wai ina hukumar 'yan sanda wanda suke da hakkin binciken almundahana da sata da yaudara da ƙarya? Kila ba su sani ba, kila sun sani suna da hannu, ko kuma sun sani suna jin tsoro tun na jihar Katsina, jihar da shugaban ƙasa ya fito ne, suna jin tsoron kada a je a bincike. Me yasa za ku ji tsoro? Shugaban ƙasar nan shi ya ce duk inda ka ga ana sata ko ana cuta kuɗi ka faɗa, har tukuici sai na baka. Yau ga Mahadi ya faɗa, Mahadi ya ce bai son tukuicin kowa. Mahadi cewa ya a hankalta, a farka, a faɗaka, ana gagarumar sata a gwamnatin jihar Katsina. Kowa ya yi gum, billahi azim sai an yi magana, sai an maganta, kuma sai an kai wurin. Duk bige-bigen da ake yi na kwashe takardu, yayana da kai da Mustapha Inuwa da sauran tsirarin mutanen da ake amfani da su, ana canza takardu, ana canza book of accounts, ana canza wannan, ana yaga wannan a ƙarƙashin gwajo-gwajo, a ƙarƙashin Anas Malik. Wallahi kun makaro, wallahi kun yi fargajaji. Babu abin da nake buƙata yanzu daga gidan gwamnatin Katsina ko daga wata ma'aikata ko daga wata cibiya. Duk abin da nake so na samu, yana hannu, na gode, na karanta, na fahimta, na yi assimilating, na yi assembling, na yi compartmentalizing, na yi classification. Lokaci ne kawai sai dai in ɗauko in gabatar, in ɗauko in gabatar. In an je kotu, ni ne star witness, don ni kaɗai ke da takaddun nan. Akwai abubuwan da wallahi ba ku iya canzawa, ku canza komi. Akwai abubuwan da ba su canzuwa, gama ta gama, an kai ƙarshe, an kai wurin. Sai dai mu ta fata Allah ya ara mana rayuwa da lafiya, yadda za mu ga ranar za a yi karo tsakanin gaskiya da ƙarya, mu ga wane ne ƙasa. Ƙarƙashin sunnar Allah, maƙaryaci da mayaudari da macuci sai dai a ara musu lokaci, amma ƙurarre ne lokacin nan. Gaskiya ce ba ta da ƙurewa har ranar tashin alƙiyama. Gaskiya ce da amana da tausayi da riƙon amana da taimako da ihsani su ne ke kai mutane har ƙarshen gida mai daɗi. Muna fatan Allah ya kare mu, ya kuɓutar da jihar Katsina gaba ɗaya daga wa'annan azzalumai wa'anda suke cin amanar mutane. Tsirarin mutane sun talauta 7,800,000. Mutane ba su kai 3,000 ba, sun talauta mutane 7,800,000. Su ne 'yan siyasa, su ne 'yan kasuwa, su ne masu yin doka, su ne masu tabbatar da doka, su ne manyan mutane, su ne ke zare ma mutane ido wai a ji tsoronsu. An wuce wannan wurin. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.